Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Kai tsaye za mu je ga rukuninmu na gaba, a yanda za mu sake kawo muku wato Hajiya Ummul Khairi a nan dai bakin sana'arta, inda muka fara tattaunawa tare da ita, amma ba mu wato gama tattaunawar ba. Kuma yau a cikin shirin za mu ci gaba da kasancewa tare da Hajiya Ummul Khairi. A don haka masu kallonmu, sai a kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
Kuma dai zan yadda da haka saboda kina yin shi ne in modern way saboda karatun da kika yi.
Haka ne.
To amma a wasu sectors ɗin za mu ce kamar a Najeriya muna da irin su Alakija, su ne billionaires da yawancin masu sana'a za su ce sun zama. Shin wace ce kamar role model ɗinki da kike tunanin zama a gobe?
To, mu gani, role model kamar wa nake son in zama as a role model? Well, ina son in zama kamar Hajiya Gambo Sawaba ko Hajiya Laila Dogon Yaro. Ba don kuma ba saboda uwaye ne su, sun goya kowa da kowa, they were accommodating a lokacinsu, sannan kuma they were very influential, masu faɗa ne a ji. So idan har ina da role model, to ina ji wannan matan ne guda biyu.
To amma a wannan kasuwancin naki, kina da tunanin zama kin fara fitar da kaya ƙasashen waje kamar importer ko wani abu mai kama da haka?
Eh, ina da wannan burin. Ina son wata ranar Allah ya sa muna raye kuma Allah ya taimake mu in zama major exporter. Amma kafin export ɗin, import ɗin ma shine babban matsalata. Ina son in Allah ya taimake ni wata rana in ga cewa products ɗin Khairy's Pride ya zagaye Nigeria gaba ɗaya. In gama da Nigeria tukunna sai in fara tunanin fita da su waje.
To amma wannan ya sa kin nemi yin alaƙa da gwamnati ko kuma wani kamfani na ƙasar waje ko kuma dai wani yunƙuri da akan yi, gwamnatoci sukan yi a baya?
Eh, a yanzu dai ban fara wannan ɗin ba. Tunda kamar yadda na gaya maka, business ɗinmu bai daɗe ba, yanzu muka fara, but muna da wannan niyyar. Kuma a hankali insha Allahu duk wannan partnerships ɗin da komai insha Allahu za mu yi su.
Kamar da kika ce bai daɗe ba, amma za ki iya ƙiyasta kamar shekaru nawa?
Eh to, da farawa na tun a gida kafin buɗe shago, sannan da zuwa na nan zan shekara 4.
To ba ki ga shekara 4 ya cancanci a ce kin fara rubuta Ummul Khairi Pride akan kayayyakin da kike fitarwa ba?
Kayana duka suna da logo. Gaba ɗaya ba abin da zaka siya a nan shagon ka fita da shi baka ga logo ba. Idan ka duba, in kamar riguna ne, in ka duba bayan su za ga labels da Khairy's Pride, this product, this is a product of Khairy's Pride. Sannan zaka ga contacts ɗinmu. Sannan jakunkuna, kamar yanzu na kula ana samun matsala na zaka ga an je biki an raba jakunkuna. In aka raba, sai kuma daga baya ka ga wata daga cikin 'yan bikin tana kiran amarya, "Da Allah wace ta miki wannan jakunkunar? A ban da nan ta, wata ce ta kawo min gudunmawa." Sai ka ga an samu break, wato an samu gaba ɗaya za a rasa yadda za a samu wacce ta yi jakunkunan. To ni yawwa, to ni yanzu idan aka raba jakunkuna na a biki, ba sai ka kira kowa ba, dan kana buɗe jakar zaka ga "This is a product of Khairy's Pride", ma'ana wannan a Khairy's Pride aka yi. Sai kuma ka ga lambobin wayoyinmu guda biyu wanda kawai zaka iya kira, ko da ma kana da korafi ne, misali ba siya zaka yi ba, zaka iya kira, mun na kira ne saboda na kula da kaza ko kaza bai yi ba, sai mu yi maka godiya mu gyara.
To amma hakan ya yi tasiri, za ki iya alfahari cewa kayanki sun kai ga wasu jihohin Najeriya ko ma ƙasar waje?
Gaskiya zan yi alfahari da hakan, saboda ba zan manta ba, kamar shekaru 2 da suka wuce akwai lokacin da wata mata ta kira ni daga Maiduguri. A lokacin ta kira ni ne akan air freshener. Ashe ta zo nan, ita asalinta 'yar jihar Kaduna ce, amma tana aure a Maiduguri. Sai ta zo nan garin, to ta kusan tafiya ta shiga kasuwa ta yi siyayya. A cikin kayan da aka siya, Allah cikin ikonsa sai har da air freshener ɗina. Da ta je ta fesa, mijinta sai ya nace akan lallai wannan yake so. Kawai duba suka yi, suka kira lambar wayata, sai kasance ma ni nake musu. Bayan wani lokaci kuma sai Allah ya wa mijin rasuwa ma har ta dawo gida. To irin wannan ina samu sosai, kusan kullum sai na samu call: "Na ga namban ki ne a jikin jaka, na sai ga namban ki ne a jikin zanin gado or something na ƙawata, na ce bari in kira ki, ina son irinsa." Saboda haka gaskiya wannan abin ya taimaka sosai. Duk mai ɗinki ma in ta san ba ta sa label ta fara, don gaskiya yana taimakawa ba kaɗan ba.
To amma wannan ya nuna kenan kayayyakin masu tsada ne, ko ko har da dai irin namu na ƙananan mutane?
A wannan zamanin na rashin kuɗi a Najeriya, muka yi kayan masu tsada, wa zai siya? Muna yin kayan mu dai dan moderate, kowa zai iya siya. Insha Allah, duk wanda ya taba zai iya.
To yanzu Hajiya Ummul Khair, idan muka ce yau ga ki akan wani matsayi na shugabanci ko jagoranci, ko kuma kin zama wata mamba a cikin kwamitin taimakon mata ko kuma ci gaban tattalin arziki, wane irin shawara za ki bayar ga mata?
To, shawarar da zan fara ba wa mata shine, na farko, su daina wa kansu kallon liability, wato su daina wa kansu kallon mutanen da komai sai an musu. Ka gane? Mace ta san cewa za ta iya tashi ta nema ba tare da wannan neman ya taɓa mutuncinta ko addininta ko al'adanta ba. Misali, ni musulma ce, ni bahaushiya ce, amma ina neman kuɗi na. Ba don komai ba, komai mai iya faruwa ne. Idan kina takamar mijinki mai arziki ne, zai iya faɗuwa ya mutu. Daga ran da ya faɗi ya mutu kuma, sai a fara rarraba miki 'ya'ya. Wane yana gidan yaya wane, wane yana gidan kawu wane, baki san me suke ciki ba. Wannan matsalar kaɗai ya ishe ki ma tunani. Ka gane? Saboda haka mu mata kan mu sakankance akan iyayen masu kuɗi ko mazajen masu kuɗi ne. Akwai rayuwa, akwai mutuwa. Mu dage mu nemi ilimi, mu kuma koyi sana'a. Saboda ilimin nan, idan zaki ce ilimi kaɗai zaki koya, okay, misali kin je kin karanci aikin banki, kin yi aure, mijinki ya ce ba da shi ba, bai da ke aikin banki ba, shikenan, sai dai ki zauna gida ki wasting away. Amma idan kina da sana'ar hannu, sai dai ki karkaɗe keken ki kawai ki fara, ko ba haka ba? Haka nan shi kuma ba za ki ce okay, sana'ar kaɗai zaki koya ki ƙi yin ilimin ba. Shi ma ilimin yana da nashi advantage in one way or the other. Zaki iya zuwa inda wannan ɗinkin ma ba zai amfani ba, ba a ma san shi ba, amma kuma bokon zai miki amfani a gurin. Ba ma boko kaɗai ba, har arabi, duk ilimi yana da amfani kuma yana da kyau a ce mutum ya mallake shi.
To Hajiya Ummul Khair, kafin mu rufe, za mu so mu san cewa ko menene a kamar favorite motsa jiki ko abinci ko wuraren da kike son zuwa a rayuwarki?
Eh to, abinci dai na fi son tuwo da miyar kuka. Motsa jiki kuma ina son badminton sosai. Inda nake son zuwa a rayuwata, bana gajiya da zuwa Makka. Amma banda Makka, ina da burin zuwa Tanzania. Ban taba zuwa ba, amma ban san me yasa ba ina son garin. Ina ganin tallace-tallacen su, buri na kawai in je Tanzania. Kila kafin ƙarshen shekarar nan ma ka ji na je. Ina son in je gurin gaskiya.
To amma business ne zai kai ki, kasuwanci ne, ko dai yawon buɗe ido?
A'a, kawai yawon buɗe ido. Ina son in je Tanzania, in ga mountains da sauransu dai. Ina son garin.
Ummul Khair, za mu ce a yanzu an yi aure ko kuwa ana nan?
Ana nan dai, ana niyya.
To amma kina ga idan auren ya zo, lokacin yin shi an yi, yaya kasuwancinki zai kasance bayan nan?
Eh to, bana jin zan samu matsala gaskiya. Ba don komai ba, shi yasa ma na mai da hankali a irin waɗannan sana'o'in. Saboda mafi yawanci an fi samun matsala da maza ne a ɓangaren aikin ofis. Amma wannan misali aikina ne, zan iya ƙin zuwa da wuri sai ƙarfe 10, ba ni da matsala. Zan iya tashi tun ƙarfe 4 ko 5, ba matsala ba ce. Saboda haka ni ina tunanin ma babu abin da mutum zai yi ya fi samun zaman lafiya kuma ya samu kula da iyalinsa kamar aikin hannu. Yanzu haka ina da kekuna guda biyu a gida. Zan iya ƙin zuwa nan kuma in yi aikina a gida. Saboda haka bana jin zai zama matsala.
Wannan kin tuna min da wata mai kare haƙƙin mata da ta yi magana kwanan nan. Da take cewa idan mutum baya son ya matar shi ta yi aiki, to me zai sa ya auri wacce ta yi karatu? Me za ki ce ga wannan?
Eh to, tana da gaskiya. Saboda mutum ya yi ilimi, zai so a ce ya yi amfani da wannan ilimin ta hanya mai kyau, ko ba haka ba? Saboda haka ni dai bana ganin kamar ya kamata a ce maza su ringa hana mata aiki. Idan mace sana'a ta koya, ka barta ta yi sana'arta. Idan ta yi karatu ne, maybe ta karanci aikin banki, koyarwa, likita da sauransu, duka barta ta yi sana'arta. Babban abin da ya kamata mutane su yi la'akari da shi shine kai namiji kai ƙoƙari ka yarda da matarka, ke kuma mace ki san cewa an yarda da ke. To kuma dan an yarda da ke, bai kamata ki wani abu da zai sa A dawo ana da an sani da ba a barki kin yi aikin ba. Amma bana jin ya daidai ne a bar mace ta gama karatu, ta sha wahala da komai, rana, dare, ruwa, kina karatu, sannan kuma ki zo ki gama, a ce sai dai ki zo ki tare a gida ba kya komai.
To amma wannan zai iya zama maslaha cewa idan karatun ya haɗu da koyon sana'a, sai a yi sana'ar ta hanyar zamani?
Eh, sosai, saboda shi karatu da kake gani ba abin da baya gyarawa. Hatta girkin ki na cikin gida, da wacce ta yi karatu da wacce bata yi ba, za ka ga ba ɗaya ba ne.
To Hajiya Ummul Khairi, mun gode. Masu kallon mu, mun kasance ne da Ummul Khairi, wato shugaban kamfanin sai da kayayyaki daban-daban, kuma ta gaya mana tarihin rayuwanta. Don haka muna godiya, Hajiya Ummul Khairi.